Tara gwamnonin arewa ne gaba ɗaya, ce musu, to ga wani abun da ake so saboda arewa ta ci baya, sai a yi ciniki da su a ba su kuɗi. In ba haka bane, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya. Duk wani mukami babba arewa a Najeriya sanda ya ba 'yan arewa, me suka tsinana wa arewa? Na'am, babu. A nan da in za ka tafi hanyar Kashere, akwai wani gari da aka samu man fetur ɗin nan, me sunan garin?
Ba Kolmani ba, Pindiga.
Pindiga.
Pindiga, Pindiga ne kawai.
Tinubu yana hawa ya tsaye da aikin. Duk abun da zai kawo arewa ta wargaje ko ta ci baya, shine shugabannin arewa ake haɗa baki da su ake yin sa. Haka ne ko ba haka bane? Shikenan sai su karɓa su yi shiru. Kar ku manta cewa kafin ku an yi gwamnoni da yawa. Haka ne? Za ku shuɗe, wallahi za ku shuɗe. To amma ina mai giya muku, ku rubuta ku ajiye: Najeriya, ko sun ƙi ko sun so, Najeriya za ta gyaru. Najeriya za ta me? Za ta gyaru. Ina giya muku, ƙarshenta a Najeriya kowa sai ya yi upstairs da wajen ajiye helicopter a saman gidansa, don haka yi dai su mutu. Insha Allah, ko ba mu ba, 'ya'yanmu da jikokinmu, muna addu'a da ƙoƙarin gyara Najeriya.